Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Ni na fi cancanta, kashi na 12. Ka gama cuta na ya Rayyan. Ka saka min mikin da har na mutu ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ka cuce ni, ka raba ni da wanda nake so. Wallahi bana son ka ya Rayyan, na tsane ka, ba zan taɓa son ka ba har abada. Ka sake ni kawai shine kwanciyar hankalinka, dan zan iya zama ajalinka. Ido Rayyan ya zaro yana kallanta da mamaki, hawaye suka gangaro mai. Da bakinki Maryam kike faɗan irin waɗannan kalaman? Ba zan taɓa sakin ki ba ko da zaki kashe ni ne. Ina son ki fiye da kaina. Ba zan taɓa daina son ki ba har. Miƙewa ta yi da sauri tare da sakin ihu tana tattoshe kunnuwanta. Ya isa, ya isa, ka tashi ka bar min ɗakina, ba na son ganin ka. Kallanta yake har lokacin hawaye na gangarowa a idanuwansa. Miƙewa yayi da sauri ya bar ɗakin ya koma nasa. Ranar dukansu babu wanda ya rantsa. Abin duniya ya tari ya marayyan yawa. Sai sake-sake yake cikin dare don nema ma kansa mafita. Yana cikin haka zazzaɓi mai zafi ya rufe shi. Lokaci guda ƙirjinsa ya fara masa ciwo sosai. Washe gari da asbahi ta tashi ta shirya cikin uniform ɗin makaranta. Ko breakfast ba ta yi ba. Ta goyi jakan school ɗinta ta fito a daidaita sahu ta shiga. Ta mai kwatancen gidansa Ammi. Cikin 'yan mintuna kaɗan suka isa gidan, ta biya mai NAPEP ɗin ta shiga ciki. Main falo ta nufa kai tsaye. Duk 'yan gidan da samu zaune kan babban dining suna breakfast. Da sallama ta shiga, tana taku a sanye kamar wacce kwai ya fashe ma a ciki. Kallo ɗaya kanan ta mata, ta kauda kai tare da yatsa na fuska. Maryam, yau ke ce a gidan namu da sassafen nan? Cewar Ammi. Dukar da kai ta yi ƙasa, idanuwanta cike da kwalla. Eh Ammi, ni ce. Bin su ta yi ɗaya bayan ɗaya, ta gaida su, duk suka amsa tare da tambayar Tarayyan. Ke ko Maryam, me ya kawo ki gidan nan da safe? Cewar iya tana kallanta. Babu komai, kawai na yi kewar ku ne. Da sallama Raihan ya shigo falon, yana sanye da brown jallabiya, ya manna waya a kunne. Da alama waya yake, sai murmushi yake yana maƙe murya. Hada ido suka yi da Maryam, ya juya da sauri ya bar falon. Tana ganin haka ta miƙe ta bayansa da sauri har da sassarfa. A harabar gidan ta gansa ya jingina da motarsa yana latse-latse. Sai da ta tsaya ta kware mai ido na ɗan mintuna sannan ta ƙarasa kusa da shi. Ya Raihan, me ne maka da ka daina ɗaukan wayana kuma ka daina kirana? Saboda ke matar aure ce, ya bata amsa a taƙaice. Hawaye suka gangaro mata, ta sa bayan hannu ta share tana murmushi. Tambaya na zo na yi maka, kuma ina so ka faɗa min gaskiya dan Allah. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce ina ji. Ina so ka karya ta zancen da na ji na cewa za ka yi aure. Dan Allah ya Raihan, ka ce min karya ne, wasa ake yi. Murmushi yayi mai sauti yana shafa sumar kansa. Ba karya ba ne Maryam, da gaske ne aure zan yi nan da wata 2 insha Allah. Ba shiri ta sulale a wajen ta zauna, idanuwanta tab da hawaye. Ya Raihan, ka san abin da kake faɗa kuwa? Kasa ci gaba da maganar ta yi, ta ɗaura hannayenta biyu a kai ta rushe da kuka. Maryam, wannan lokaci ne da ya kamata duk waɗannan abubuwa ya kau a tsakaninmu. Ke matar wani ce, matar yayana. Ni ina matsayin kanin mijinki. Ya kamata yanzu kin fahimci rayuwar aurenki, kin kyautata ma mijinki, kin bi umarnin iyayenmu, kin ɗaukar dara. Miƙewa ta yi da sauri ta cakushe kwallar rigarsa tana kuka sosai. Karya ne Raihan, kai na wani ne kaɗai zaka aura, baka da wata mata a nan duniya bayan ni. Fisge hannunta yayi daga riƙe shin da ta yi rai a ɓace. Ki shiga taitayinki Maryam, wai me ke damun ki ne? Ki sani ke matar aure ce yanzu, ba wani alaka a tsakaninmu ni da ke na soyayya. Yanzu ko an taɓa so dole ne. Ki fita daga rayuwata nace dole ne. Tunda ya fara magana mutanen gidan suka fito har da Abi. Ami ta nufe su dan sassautawa Abi yayi saurin dakatar da ita, dan da sauri ya tsaya yatsar shi a baki alamar ta yi shiru. Ni kake faɗa ma irin waɗannan kalaman Raihan? An faɗa miki ki fita daga rayuwata Maryam, ki ƙyale ni na ji daɗi please. Bai ankara ba ya ji saukan lafiyayyen mari a kuncinsa. Da sauri ya ɗago dafa da wajen yana kallanta. Ni kika mara Maryam? An mare ka ɗin. Kuka ta kuma fashewa da shi tana nuna shi da yatsa. Ka cuce ni, ka yaudare ni. A shida ma haka kake ya Raihan? Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan taɓa yafe ma ba. Ka saka a zuciyarka. Ka amin. Ka saka zuciyata cikin rauni, ka koya min san ka, yanzu kuma ka guje ni. Wani sabon kuka ne ya zo mata, ta durƙushe a wajen ta fashe da kuka. Ban cancanci haka daga gare ka ba ya Raihan. Na tubure, na zauce, na ki bin umarnin mijina duk saboda kai, amma sakayyan da zaka yi min kenan. Hawayen idanuwanta ta share, ta miƙe ta kakkaɓe jikinta tare da ɗaukan jakarta ta goya a baya.
Nagode ya Raihan. Ka sani akwai Allah, yana ji kuma yana gani. Bata jira mai zai ce ba, ta yi hanyar gate a sanye. Maryam cak ta tsaya ba tare da ta juyo ba. Takawa yayi zuwa gabanta cikin sigar lallashi ya ce, "Ki haƙuri Maryam, a da na so ki kamar raina, amma a yanzu bana jin san ki a raina." Dagowa ta yi da sauri suka haɗa ido. "Ban cancanta na aure ki ba Maryam, ban cancanci zama a matsayin mijinki ba. Abu ɗaya nake so na faɗa miki." Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ya Raihan shi ya cancanta ya zauna da ke, shine ya dace ya zama mijinki, shine mai son ki tsakani da Allah, shi mai son ki, shine mai miki so wanda babu mai miki irinsa. Ki so ya Raihan, mutum ne nagari mai nagarta, insha Allah zaki alfahari da zaman shi mijinki." Dagowa ta yi ta kalle shi, ya kiɗa mata kai, bata ce komai ba, ta bar gidan da gudu tana hawaye. Napep ta tara ta nufi makaranta. Tunda ta shiga Napep din ba abin da take sai kuka. A ƙofar gate din school din su ya ja ya aje ta, sai da ta goge hawayen idanuwanta, duk da kaga fuskar ta zaka gane ta sha kuka. Mai Napep din ta biya, ta ɗau jakarta ta shiga makaranta. Sai da ta goge hawayen fuskar ta. Ranar ba abin da ta gane cikin abubuwa da aka koyar da su sai tunani da ta rinka yi a aji da hawaye. Duk malamin da ya shigo sai ya gane tana cikin damuwa, musamman ma jin yau ajin yayi shiru, dan ba ta shiru a aji, ta rinka surutu kenan da tambaya. Duk malamin da ya tambaye ta sai dai ta ce ba komai, ko Husna da suke tare bata san abin da ke damunta ba. Ta yi tambayar duniyar nan take bata amsa, sai ma fashewa da sabon kuka da take ta yi. Ana tashi ta ɗau jakarta ta fito daga ajin, tana tafiya a sanye. Husna ta biyo ta tana kwalla mata kira, ko juyowa bata yi ba, ta ci gaba da tafiyar ta. Da sauri ta karasa ta sha gabanta tana haƙi. "Haba Marsi, ina ta kiran ki kin yi banza da ni." Dago jajayen idanuwanta tayi tana kallanta tare da yatsa na fuska. "Sauri nake zan tafi gida, kaina ke ciwo." "Oh sorry friend, Allah ya sauke. Dama akwai wata magana da nake so mai da ke ne." Maryam ta yi saurin katse ta ta hanyar girgiza kai. "Husna, ki bari next time sai mu maganar. I'm not myself yau." Bata jira me za ta ce ba, ta raba ta gefenta ta soma tafiya. Da sassarfa Husna ta sha gabanta. "Ko da maganan akan ya Raihan ne?" "Eh, bana son ji Husna, please." Hannunta Husna ta kama, suna kallon juna. "Maganar na da matuƙar muhimmanci Marsi. Bana so ya kasance a bakin wani zaki je ta. Na fi so a ce ta wuri na zaki fara jin maganar." "Wace irin magana ce kuwa wannan Husna?" Sai da Husna ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "An samu rana Marsi, nan da wata 2." Murmushi ne su bace ma Maryam. Ta ƙara matsa hannun Husna tana kallanta. "Haba bestie, dama akan wannan ne kike ta waɗannan maganganu? Ki je ki ma kin kusa shiga daga ciki." Husna ta ɗanyi dariya ko dan hawa ta ɗanyi dariya kaɗan hawaye suka gangaro mata. "Marsi, ya Raihan zan aura." Nan da nan fara'ar da ke fuskar Maryam ya kau, ta janye hannunta daga na Husna. Da sauri hawaye suka cika idanuwanta. "Husna, kin san abin da kike faɗa kuwa?" Kuka Husna take ce da shi mara sauti. "Ki yi haƙuri Marsi, Marsi, abinku ne ya zo ya nemi auren a gidanmu, kuma abba na ya amince masa. Believe me wal." Saurin dakatar da ita Maryam tayi tana hawaye. "Ashe dama haka kike Husna? Ashe akwai ranar da zaki iya cin amana ta? Ban taba tsammanin haka daga gare ki ba Husna. Ashe dama zagon kasa kike yi min? No, no bestie, ba haka ba ne. Ki yarda da ni daidai da rana ɗaya, ban taba tunanin cin amanar ki ba." Hannu Maryam ta sa ta share hawayen idanta, ta saki marmashin takaici. "Husna, ba abin da zan ce miki sai nagode, kin kyauta in dai Raihan ne. Ki je ga ki gashi, amma ina so ki sani akwai Allah, yana ji kuma yana gani. Idan bai saka min a nan ba, zai saka min a can." Bata jira mai za ta ce ba, ta fita daga school din da sauri. Napep ta tara ta hau tare da faɗa mai inda za ta. Suna isa ta fito ta biya shi ta shiga cikin gida. Ɗakinta ta shiga ta zube akan gado ta fashe da kuka mai sauti, tana yi tana dukan gadon da hannayenta. "Kun cuce ni, kun ci amanata, ba zan taɓa yafe muku ba." Kalmar da take ta faɗa kenan tana kuka sosai kamar ranta zai fita. Ta fi awa 4 tana kuka. Lokaci guda kanta ya so masarawa. Fuskar ta ya kumbura yayi suntum, idanuwanta ma haka. Da kyar ta miƙe ta shiga ta watsa ruwa tare da ɗauro alwala ta fito. Salloli da ke kanta ta yi ta soma kai kukanta wurin Ubangiji. Ranar ba abin da ta saka ma cikinta tun fitowar rana har faduwar ta, dan neman yunwan ta ta rasa. Haka da daddare bata rantsa ba, tana kan sallaya tana ci gaba da addu'ar samun sassauci da yafiya wajen Allah. Sai bayan sallar asuba sannan ta samu ta rantsa. Ko minti 30 bata yi ba, wani yunwa ya ciyo ta, dole ta miƙe ta cire hijab ɗin jikinta ta nufi kicin don neman abin da za ta samu cikinta. Abin da ya bata mamaki shine kanin ƙofar falon a buɗe kamar yadda ta bar shi.
Ta bashi jiya. Kallon ƙofar ta tsaya yi cikin tunani, kenan ya Rayyan ba a gidan ya kwana ba jiya. A sanye ta karasa bakin ƙofar, motarsa ta gani a harabar gidan, duk yayi kura. Mamaki ne sosai ya bayyana a fuskarta. Ƙofar ta rufe tare da taɓe baki. Ta juyo kenan za ta kicin, ta jiyo tari sosai haɗi da kakarin amai daga ɗakinsa. Kamar ta wuce abinta, sai kuma ta dawo ta ɗan tsaya bakin ƙofar ta yi shiru. Jin tarin yayi yawa yasa ta rintsa ido, ta buɗe ɗakin. A hankali ta buɗe ido, ta zuba sa a ɗakin. Abinda ta gani ne yasa ta saki kara lokaci guda. Kwance ta same su a kasa rai a kasa sai tari yake yi, ya riƙe kirjinsa, ga wani guda-gudan jini da ke fita daga bakin nashi duk sanda yayi tarin. Da gudu-gudu ta karasa kusa da shi tana kuka, duk ta bi ta ruɗe ganin yadda yake aman jini ta baki ta hanci, duk ya fita hayyacinsa. Ya Rayyan, me ke damunka? Kaga jini ke fita daga bakinka. Wayyo Allah na, ya Rayyan, ya Rayyan, dan Allah ka tashi kada jininka ya kare. Kansa ta ɗago ta daura akan cinyarta. Ajiyar zuciya ya sauke, idanuwansa suka limshe. Wani irin ihu ta sake, ta kara fashewa da kuka. Dago kansa tai tana jijjiga sa. Ya Rayyan, kar ka mutu, kai haƙuri dan Allah. Ba zan kara ba, ba zan kara bata maka rai ba, kar ka mutu saboda ni. Wayyo bafana. Nawab ne yayi hon, mai gadi ya buɗe masa ƙofa ya shiga. Parking yayi ya fito daidai nan Maryam ta saki wani ihu. Ai a 160 ya shiga falon inda yake jin sautin kukanta ya nufa. Jin maganganu da take sa ya bankaɗa kofan ya shiga da sauri. Turus yayi ya ma kasa motsi sai idanuwansa da suka ciko da kwalla. Ya Nawaf, ka zo mu kai shi asibiti kada ya mutu please. Dan Allah ka ce yayi haƙuri. Wallahi na daina bata masa rai, na daina. Wani ƙarfi ne ya zo mai ya sunkuce sa da sauri, yana hawaye yayi motarsa da shi. Babu ko hijabi a jikinta ta biyo bayan su ta shiga motar. Mai gadi ya saki salati ya buɗe gate da sauri. Da wani matsiyacin gudu Nawab ya fita daga gidan yayi asibiti da shi. Suna isa aka yi emergency da shi. Maryam sai kuka take, hannayenta biyu aka, har lokacin bata daina kuka ba. Kai haƙuri, bata daina furta. Kai haƙuri ya Rayyan, na tuba, kada ka mutu, kai haƙuri, wallahi na daina bata maka rai. Kalmar da take ta faɗa kenan tana kuka wi wi wi. Duk dauriya na Nawab sai da ya fashe da kuka yana cewa Rayyan bai cancanci haka daga gare ki ba Maryam. Why, why Maryam? Rayyan mai son ki ne, mai ƙaunar ki, bai kamata ki kasa karasa maganar yayi. Ya ɗau waya ya soma neman layin Abi. Yana kuka ya sanar da su abin da ake ciki. Cikin 'yan mintuna suka iso, duka hankali tashe, har da Baffa dan dama yana gidan. Mari kyawawa guda biyu Baffa ya ɗauke Maryam da su har sai da bakinta ya fashe. Duka ya rufe ta da shi yana zaginta. Abi kadai yayi ƙarfin halin kwacar ta daga hannun Baffa. Yana ba shi haƙuri, ita ko matsa jikinta ta yi can gefe tana kuka sosai. Ɗaya daga cikin likitocin ne ya fito ya nufe su yana faɗa sosai. Rayuwar Dr. Rayyan na cikin hatsari. Tun ba yau ba aka faɗa muku wannan. Me yasa kuka kasa kaurace ma duk wani ɓacin ransa? Kuka kasa bashi abin da yake so? Wani likitan ne ya fito da sauri yana cewa yana buƙatar jini da gaggawa a hanzarta. Rayyan ya share hawayen fuskarsa ya matso da sauri. A duba nawa ko zai yi daidai a ɗeba. Babba ma ya matso, haka Nawaf da Abi. Lab aka kai su aka gwaggwada su su duka, amma duk bai yi ba sai na Babba. Take a nan aka ɗebi leda biyu daga jikinsa aka wuce don saka masa. Har lokacin Maryam na durƙushe a bakin ƙofar ɗakin tana kuka, har lokacin tana ci gaba da maganganu da take ɗazu. Hannu biyu aka sa ma Rayyan jinin tare da wasu magunguna, amma babu wani ci gaba. Duk wani abu da suke tunani babu wanda ba su gwada ba, amma shiru. Dole suka samu Sa'abi suka sanar da su halin da ake ciki. Amina jin haka ta faɗi sumammiya. Raihan, Kanan da Iya ba abin da suke sai kuka jin halin da Rayyan ke ciki. Maryam ko kukan kawai take mara hawaye dan neman hawayen ta ta rasa. Nawaf ya ma Saudat waya ya sanar da ita halin da ake ciki. Ita ma cikin 'yan mintuna sai gata. Mari kam sai da Maryam ta sha kusan guda huɗu a wajenta. Ko girgiza Maryam bata yi ba dan ta san ta cancanci fiye da haka daga wajensu. Suna nan zaune su Abi suka fito, fuskokinsu ba walwala. Babba ya karaso inda Maryam ke tsugunne kamar almajira. Ya goge hawayen da ya gangaro mai tare da nuna ta da yatsa. Wallahi idan har Rayyan ya rasa rayuwarsa ba zan taɓa yafe miki ba Maryam. Zan cire ki a sahun 'ya'yana. Ba ni baki. Ina mai tabbatar miki. Hannu ta daura akai ta fashe da sabon kuka, lokaci ɗaya ta koma kamar mahaukaciya. Rarrafawa ta yi zuwa inda Iya ke zaune tana kuka. Iya ki ce babba ya haƙuri, na tuba, ba zan sake ba. Wayyo! Ta rarrafa ta koma inda Abi ke tsaye. Ta kama kafan wandonsa ta fashe da kuka. Abi ku yi haƙuri, na tuba, ba zan sake ba. Dan Allah ku yafe ni. Dago ta yayi ya tsaya yana lallashinta, ita ko kamar ƙara zige ta yake ta yi. A ranar suka yanke shawarar tafiya da shi Dubai ko za a dace. Cikin kwana 2 aka shirya komai. Abi da Baffa sai Amine za su tafi da shi, bayan da Raihan bai yi ba akan a tafi da shi.
Amma Abi ya hana, wai saboda aikinsa. Cikin kwana biyun nan kana ganin Maryam sai ta baka tausayi. Ta zama kamar zautacciya, ba abin da take ambata sai sunan Rayyan, tana ba su haƙuri duk da fushin da su Ammi ke yi da ita. Sai da suka sako dan ta zama abin tausayi, ta fita hayyacinta sosai. A rana ta uku jirgin su ya daga zuwa Dubai. Kuwait Hospital dake Ajman State suka nufa da shi, inda aka amshe shi aka fara bashi taimakon gaggawa. Nan ma su Abi sun sha fada sosai kafin masu samu a amshe shi. Kayan jikinsa suka canza mai zuwa na patient, sannan aka fara duba sa. Kwanan su 2 ba a bar su sun gansa ba. A rana ta uku aka kawo musu takarda na tiyata, aka ce su yi signing dan dole sai an masa aiki saboda daskararren jini ya rufe masa zuciya, sai an masa aiki an kwashe. Nan fa Ammi ta kara rudewa, ta fashe da kuka duk dauriyan Abi sai da yayi hawaye. A take yayi signing ya mika musu, suka ce nan da kwana 2 za a yi. Gida babba ya kira ya faɗa musu don su saka shi a addu'a. Ranar da ya kira ya sanar kar ku so ka ga Maryam, duk ta zauce kamar ba ita ba. Kanan na matuƙar tausaya ma halin da take ciki, so da yawa takan saka ta, takan tasa ta tai ta mata kuka. Ana gobe za a yi aikin Raihan ya iso garin. Ganin halin da take ciki sa ya soma neman musu visa tare. Cikin ikon Allah suka samu. Kanan ta je gidanta ta haɗo mata kayanta da duk wani abu da take buƙata. A ranar da daddare suka ɗau hanyar Dubai. Washe gari da sassafe aka shirya Rayyan cikin kayan tiyata. Gungura shi aka yi a gado, za a shiga da shi ɗakin aikin. Ami da Sa'abi suka miƙe da sauri, dukansu suna hawaye. Addu'o'i suka yi ta maza suna tofa masa. Har an buɗe ƙofar ɗakin za a shiga da shi, su Raihan suka ƙaraso cikin asibitin. "Wait," Maryam ta ce da ƙarfi tana nuni akan su tsaya. Ba musu suka tsaya, suka juyo suna kallanta. Da gudu ta ƙaraso inda suke. Ta tsugunna gwiwa biyu a kasa, ta fashe da kuka tana kallon sa. "Ina yi maka fatan alkhairi. Allah ya sa a yi nasara. Allah ya tashi kafaɗanka." Ta fashe da wani sabon kuka. Ganin tana bata musu lokaci yasa suka gungura da shi suka shige. Nan take aka kunna red blue din da ke saman ƙofar ɗakin. Sa'abi sun yi mamakin ganin su Maryam, kasancewar hankali ba a kwance yake ba. Babu wanda ma ya maida hankalin shi gurin tambayar su. Suna nan zaune jigum-jigum, kowa da addu'a a bakin sa. Alwala Ami ta da sallah, ganin haka yasa ita ma ta yi alwala, ta ɗau wani sallayan ta shimfiɗa ita ma ta tayar. Sai da suka ɗau awa 4 cir sannan aka kashe wutan, sannan wutan kofan. Maryam ta yi saurin miƙewa da Sa'abi suna bin ɗakin da kallo. Ɗaya daga cikin likitocin da suka mai aikin ne ya fito yana gyara zaman glass ɗin fuskar sa. "Doctor, how is she?" Cewar Rayhan yana kallon likitan cikin fargaba. Murmushi likitan yayi cikin harshen Turanci ya ce, "Komai ya tafi yanda ake so. An yi nasara, sai dai fatan samun saukin sa." Miƙa ma Rayhan hannu yayi, suka yi musabaha ya wuce. Farin ciki ne ya lullaɓe zuciyoyinsu su duka. Suna nan zaune aka zo aka wuce da shi ɗaki na musamman, amma ba a bari sun gansa ba. Har dare suna bakin ƙofar ɗakin a zaune. Sallah ne kawai ke tayar da su. Abi ne da Babba suka fita inda sun ɗan jima sannan suka dawo ɗauke da abinci. Kowa ya ci banda Maryam. Ammi ta juyo, ganin bata ci abincin ba yasa ta matso inda take tare da dafa ta tace, "Maryam, ki ci abinci mana. Cikin sati ɗaya dubi yanda kika dawo. Cuta ba mutuwa ba ne. Komai da kika gani ya samu mutum kaddararsa ne daga Allah." Dago idanuwanta ta yi cike da kwalla. "Ammi, ku gafarce ni. Na san na yi kuskure a baya, ku yi haƙuri dan Allah." Ta karasa maganar da matsanancin kuka. Don gumo kanta Ammi ta yi zuwa jikinta, kasancewar ita amman a tsaye take. "Babu komai Maryam, na yafe miki. Allah ya yafe mu gaba ɗaya. Roko na ɗaya a wajen ki Maryam, ki zauna da ɗana. Rayyan yana son ki, yana ƙaunar ki. Ba na son na rasa shi Maryam, dan Allah ki." Ta miƙe da sauri ta rufe ma Ammi baki. Hawaye na gangarowa a idanuwanta. "Ba sai ki roke ni ba Ammi. Fata na ya Rayyan ya samu lafiya, ya yafe ni laifukan da na masa. A shirye nake da na zauna da shi a matsayin mijina." Rungumo ta Ammi tai tana kukan farin ciki. "Nagode, nagode Maryam." Har dare suna nan zaune ba wani labari. Dole Abi da Baffa suka fita don neman hotel ɗin da za su kwana. Suna dawowa likitan ya ba su daman shiga su gansa. Kwance yake akan gadon marasa lafiya, hancinsa sanye da oxygen. Fuskar nan tasa ta yi fayau, sai wani fari da ya ƙara. Kuri Maryam ta masa tana kallon sa. A hankali abubuwa da suka faru tsakaninsu ya fara dawo mata. Lallai ta yadda Rayyan mai santa ne, kuma ba za ta taɓa samun mai santa makamancin sa ba. Sai dai har yanzu ba ta jin sansa a ranta. Ko dan san da yake mata da kuma darajar iyayensu, za ta zauna da shi lafiya har zuwa wani lokaci da ita kanta bata san yaushe ne ba. Abi ya karasa bakin gadon yayi mai addu'o'i ya tofa masa, sannan ya juya yana kallon su. "Rayhan, kai sai ka kwana a wajensa, mu kuma duka sai mu dunguma mu tafi masauki." Maryam ta fashe da kuka tana matsatsake ido da hannu. "Abi, dan Allah ka bari na kwana da shi, ku sai ku tafi." "A'a Maryam, ke da kike mace, ina saki iya jinyan namiji? Ki bar Rayyan din dai ya kwana da shi." Bata ce komai ba, ta dukar da kai.
Dan yanzu sulhu take nema, kada ta kara magana a samu matsala. Haka suka bar asibitin suka wuce hotel ɗin da Abi ya kama musu. San Maryam bata wani samu baccin kirki ba, duk sanda ta rufe ido fuskar Rayyan take gani yana mata gizo. Ganin baccin yaki zuwa yasa ta miƙe ta ɗauro alwala ta soma nafilfilu har goshin asbahi. Washe gari ko da azumi ta tashi, kasancewar Alhamis ne, sai da ta jira su Ammi suka gama komai sannan suka wuce asibitin. Yanda suka bashi jiya haka suka dawo suka same sa, sai dai yanzu an cire oxygen din da ke hancinsa. Tsayawa ta yi can nesa tana kallon sa, ko kiftawa ba ta yi. Ammi ta miƙo mata kujera ta zauna, kanta a ƙasa, tana wasa da zoben hannunta. Su Baffa ko sai hira suke shi da Abi da Ammi. Raihan ya tafi masauki dan yin wanka. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Ni na fi cancanta, kashi na 12. Ka gama cuta na ya Rayyan, ka saka min mekin da har na mata ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ka cuce ni, ka raba ni da wanda nake so. Wallahi bana son ka ya Rayyan, na tsane ka, ba zan taɓa son ka ba har abada. Ka sake ni kawai shine kwanciyar hankalinka, dan zan iya zama ajalinka. Ido Rayyan ya zaro yana kallanta da mamaki, hawaye suka gangaro mai. Da bakinki Maryam kike faɗan irin waɗannan kalaman? Ba zan taɓa sakin ki ba ko da zaki kashe ni ne. Ina son ki fiye da kaina, ba zan taɓa daina son ki ba har. Miƙewa ta yi da sauri tare da sakin ihu tana tattoshe kunnuwanta. Ya isa, ya isa, ka tashi ka bar man ɗakina, ba na son ganin ka. Kallanta yake har lokacin hawaye na gangarowa a idanuwansa. Miƙewa yayi da sauri ya bar ɗakin ya koma nasa. Ranar dukansu babu wanda ya rantsa. Abin duniya ya tari ya Marayyan yawa. Sai sake-sake yake cikin dare don nema ma kansa mafita. Yana cikin haka zazzaɓi mai zafi ya rufe shi. Lokaci guda ƙirjinsa ya fara masa ciwo sosai. Washe gari da asbahi ta tashi ta shirya cikin uniform ɗin makaranta. Ko breakfast ba ta yi ba. Ta goyi jakan school ɗinta ta fito, a daidaita sahu ta shiga. Ta mai kwatancen gidansa Ammi. Cikin 'yan mintuna kaɗan suka isa gidan, ta biya mai Napep ɗin ta shiga ciki. Main falo ta nufa kai tsaye. Duk 'yan gidan ta samu zaune kan babban dining suna breakfast. Da sallama ta shiga, tana taku a sanye kamar wacce kwai ya fashe ma a ciki. Kallo ɗaya kanan ta mata, ta kau da kai tare da yatsa na fuska. "Maryam, yau ke ce a gidan namu da sassafen nan?" cewar Ammi. Dukar da kai ta yi ƙasa, idanuwanta cike da kwalla. "Eh Ammi, ni ce." Bin su ta yi ɗaya bayan ɗaya ta gaida su, duk suka amsa tare da tambayar Tarayyan. "Ke ko Maryam, me ya kawo ki gidan nan da safe?" cewar Iya tana kallanta. "Babu komai, kawai na yi kewar ku ne." Da sallama Raihan.